Da Allah malam, me hukuncin matar da take family planning ba tare da sanin mijinta ba? Na gode.
Kuskure ne. Ai shi yasa abin da yasa aka halatta family planning, saboda akwai makamancinsa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, shine abin da ake cewa azalu, wanda sahabbai na yi.
Na'am.
Har Jabir bin Abdullah ke cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil walau kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran.
Na'am.
Mun kasance muna azalu, shine mutum idan ya sada iyalinsa yanzu zai fidda mani, sai ya fitar ya zubar a waje don kar ta ciki.
Na'am.
Yace Qur'ani yana sauka, da haramun ne to da sai Qur'ani ya hana mu.
Na'am.
To da wannan aka dogara aka ce ya halatta a yi tazaran haifuwa, sai a sha magani domin kada a ɗauki ciki ko da an sadu.
Na'am.
To shi azalu sharaɗinsa shine ya zama da izinin matarka za ka yi.
Na'am.
Da izinin matarka za ka yi, domin ita ma tana da haƙƙi na abin da ya shafi ɗa, ma'ana da yardanta kenan, sai kun yarjejeniya.
Na'am.
Kamar yadda kai kake da haƙƙi na ɗa, ita ma tana da shi. In ka ce ba ka so, sai ita ba ta so, sannan sai ku yi ittifaƙi akan wannan sai ku yi.
Na'am.
To idan ka zo kai ba da izininta ba, farko ka rage mata jin daɗi na saduwa, na biyu kuma ka tauye mata haƙƙinta na ita ma ya zama ta yi ɗa.
Na'am.
To sannan sai aka ce to shi ma family plan kamar wancan ne, dole sai da yarjejeniya za a yi. Kuma shi wannan yarjejeniyar duka biyu, sai ɓangare biyu, namijin da macen.
Ɓangare biyu, namijin da na macen.
Ita kanta matan za ku zauna ne ku yarjejeniya, ta ce to ta yadda da wannan, shikenan sai a yi, don ita ma tana da haƙƙin ta haifu.
Na'am.
Mata kam ya fi muni ma a ce ta yi wannan abun ba tare da izinin mijinta ba, saboda haka haramun ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ita ma sai da izinin mijinta. Idan mijinta ya bata izini aka yarjejeniya, sai su yi na zuwa wani ɗan lokaci, amma bai bata izini ba ta je ta yi, ta shiga haƙƙinta kuma ta shiga haƙƙinsa na ya samu ɗa, kuma abun da take haramun ne, sai ta tuba zuwa ga Allah ta'ala kuma ta tuba wa mijinta.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.